Idan ka faɗi magana sai a canza kuma. Kai abin da ka faɗa daban, abin da za a faɗa daban. Kwanakin ma da muka yi magana kan Salatul Fati, ita fa Salatul Fatihin nan da Salatul Ibrahimiyya abu ne mai sauƙi. Allah a Alƙur'ani ne ya ce, Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Alan nabi ba alal anbiya'i ba. Ɗaya kenan. Alan nabi ba alal anbiya'i ba. Ba alal mursalina ba. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi hi hi shi ɗaya wa sallimu taslima. To wani adan Allah bata mu ba. Sai aka zo aka ce a ga wani salati wai annabi ne ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima. Ai na ka samu wannan? Ta yi mu'arada da wannan aiko ba ta ba. Tsakani da Allah. Shi dai Allah ya ce inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Inda yake so ya kawo annaba yana kawowa. Ya ce mana la nufarriqu baina ahadin, kaga duka annabawa ya kawo. Amma nan sai ya ce annabi shi kadai. Kuma mu ji inda Alƙur'ani kakaf inda Allah ya ce Allah yana ma wani annabi salati ba da shi da mala'ikunsa, ya ku masu imani ku ma ku yi ma wani annabi salati, ko akwai? Na biyu kenan. Kuma na uku, rashin ingancin hadisin ma ya tabbatar maka cewa me salatul Ibrahimiyya, ai da sai a ce salatul muhammadiyya, tunda ai Muhammad aka ce a masalati ba Annabi Ibrahim ba. To da sai a ce salatul muhammadiyya, amma sai aka ce salatul Ibrahimiyya. Sannan kuma ila yau wannan hadisin guda biyu, shi hadisin salatul Ibrahimiyya wanda ya rawaice shi, ina ganin wanne ne ya rawaice shi kuwa? Akwai a Buhari, akwai a Muslim ko? Akwai ko Humaid ne ko Ka'ab bin Ujra ne, na manta ɗaya su biyun nan, ko Humaid ko Ka'ab bin Ujra, cikin su biyu dai su suka rawaice hadisin ko a Buhari ko a Muslim, na manta wanne ne daga cikin su. Shi kuma wannan na salatul fati wane ne ya rawaito shi? Salamatul Kindi. Wannan a Salamatul Kindi wanda ya rawaito wannan hadisin yana cikin littafin na Al-Ashfa, yana cikin Ibn Kasir, ko Ibn Kasir ka duba a ƙarƙashin inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, zaka ga gabobin salatul fatihin a ciki. Zaka ga tun daga Allahumma ya dahil madhuwati wa baril mamsukati ajalna mai salawati wa barakatika har zuwa dai ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa, haka haka zaka gani. To shi wannan Salamatul Kindi ya anso ya ce ya ji daga gurin wa? Da gurin Imam Ali bin Abi Talib. Daga gurin shi ya ji, kuma yana koya masa, ya ce kana yu'allimuna, yana koyar da mu, yana koyar da mu. Don saboda Allah menene na ma tashabuhi ana? Tunda akwai hadisi, to kai in ka ɗauki hadisin wanda ka aminta a kan shi, ni na ɗauki hadisin wanda na aminta da kan shi, saboda ya fi daidai da siyakin aya Alƙur'ani. An gana wasan? Hadisi ne ya zo a cikin Al'ashfa ko? In ka duba Al'ashfa a ƙarshe ina gani za ka ga inda hadisin ya zo. Ina ganin kaman ɗazu ina nazari. Ka ga wannan littafin Malam Ahmadu Nasimu Riyad ne, sharhin Ashfa ne. To, shi Shehu mai Ashafa ma dai tukuna ina so mutane ma sani. Ka san shi Shehu mai Ashafa? Tsakanin shi da Shehu Tijjani fa shekarun da yawa. Kan ma ka ɗauka wai a'a ai tsakaninsa da Shehu Tijjani ba nisa ne, har ma misali kaman a ce ya zo bayan Shehu Tijjani, balle ka ce ya kawo Salatul Fati dan ya kare Shehu Tijjani. Ba haka ba ne. Shi Shehu mai Ashafa an haife shekara ta 1084 bayan haihuwar Annabi Isa, 1084. Kaga yanzu da haihuwar shi shekara kusan 1000 da wani abu. Ya rasu shekara ta 1149 bayan haihuwar Annabi Isa. Shi kuma Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu an haife shi 1735. Kaga bai kai shekara 200 ba kenan. Ko 1835 na bai kai 300 ba kai. 1835, 1935, 2035 sannan ya kai 300 ma. Shi shekara 1000 ga tsakaninsa da Shehu Tijjani shekara nawa? Shekara kusan 700 tsakaninsu. Shehu Tijjani kuma ya rasu 1815 ne Shehu Tijjani ya rasu. Balle kuma kai magana Ibn Kasir. Kaga duk wannan sun kawo waɗannan gaɓoɓin na Salatul Fati. To amma abin da zai baka mamaki, ba maganar mu na a soki Salatul Fati ba, a'a, waɗanda suka yi zamani da shi, yanzu a kalli mai Ashafa a ce bai san annabi. Akwai littafin da ake karantawa kadiman wa hadisan a ƙasashenmu dai na nan Hausa kaman Ashafa. Ta yi suna ma Al-Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa, domin sanin haƙoƙin annabi. Amma aka yi wani sarki, wani Ibn Tut, ya zo ya ce shine Mahadi. Sai mai Ashafa ya yarda shine Mahadi, ya ce wallahi ba zai yarda ba. Akan wannan yasa aka kai shi kotu, ya ce ma alƙalin a yanke mai Ashafa hukuncin kisa. Shi alƙali Iyad hukuncin kisa aka yanke mishi, aka kuma fille mai kai, aka binne shi a bola, ba wanka ba jana'iza. Har shi wannan sarkin yake cewa li'annahu laysa ahadin minal muslimina, domin shi ba ɗaya ba ne daga cikin musulmai. Haka aka yi ta yi har sai da aka wadda wannan daulatul muwahhidin, na manta daular da ta zo, sannan aka iya ma gano inda aka binne shi daga baya, har aka gyara aka mai da gurin makabarta. Saboda tsin gaskiya. To ka ko in za a kalli kamar mai Ashafa a ce mushi kaza, to kaga dan wani bayan shi ya zo an ce wani abu, ai babu wani abu kai ko? Saboda haka mu a fahimtar mu annabawa suna bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mu al'ummar annabi ma mun fi kowace al'umma, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, mu kenan ma. Ko akwai wanda yake shakka akan cewa annabi ya fi kowa? Akwai? To in ko babu wanda yake shakka akan annabi ya fi kowa, to bayan da za a yi ma annabi kuma salati irin na wani, domin shi ya fi sauran annabawa. An gane Hausan? Kaga in ka duba a cikin wannan shafi na 46 a wannan littafi na Nasimu Riyad, akwai shi a Shafa, amma na ni da yake sharhi na ɗauko ina karantawa. Kaga inda yake kawowa cewa an Salamatal Kandi huwa Salamata bin Qaisara zakarahu Ibn Hibban fi Siqati. Ibn Hibban ya ambaci shi wanda ya rawaito wannan hadisin a cikin amintattunsa. Wa annahu yarwi an Aliyan, kuma dama yana daga cikin masu rawaito hadisi daga Imam Ali karamallahu wajahu. Kana Aliyan ya ce Imam Ali ya kasance yu'allimuna salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, yana sanar da mu salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa fi ruwata, wata ruwa, yu'allimun nasa, yana sanar da mutane wannan salatin. Ulu yana cewa ku ce Allahumma dahiyal madhuwati, Allah wanda yake kafa abin da suke kafaffu. Sai ya kawo qala Allah ta'ala wal arda ba'da zalika da haha, da yake sharhi ne, duk abin da ya kawo zai kawo ayan da za ta ƙara maka haske a kai, har dai zuwa inda yake cewa alfati lima ugulik wal hatim lima sabaqa nasul haqi wal mu'minul haqqi bil haqqi, har zuwa dai ƙarshe. To wannan kaga an rubuta littafin nan fatin kamun Shehu Tijjani da shekaru masu yawa. Kuma abin da zai baka mamaki, a gidan Shehu Ma Nasir Kabara suna karanta Ashafa da daɗɗan lokaci, suna karanta Ashafa. Gidan Kadiriya ne, dan ita Salatul Fati ba ta a cikin Dala'ilu, kasan ita ba ta a cikin Dala'ilu. Amma idan aka zo wannan, in ka ji da daɗan bayanin da Shehu Nasir Kabara yake a kai, abin zai baka mamaki akan falalar Salatul Fatihin da fa'idanta da kaza kaza da sauransu. Saboda haka ita Salatul Ibrahimiyya, amma annabi salati kaman yadda aka ma annabi Ibrahim. A'a, ai Allah bai ce mana mu annabi Ibrahim salati ba, bai ce kuma yana ma annabi Ibrahim salati ba, bai ce mala'iku na ma annabi Ibrahim salati ba. Kuma in ka ce a to wannan me yasa ga hadisi, shi ma zan kora hadisin da wani hadisi, sai na ce maka bambancin abu biyu ne. Na ɗaya, idan ka ɗauka a malaman sunna a yanzu a wannan ƙarnin da muke ciki a Najeriya, ko ka so ko ka ƙi sai ka kama Abubakar Gumi. A malaman ahlus sunna, dole in ka kawo malaman ahlus sunna da suka ɗabbaka sunna sai ka kama Abubakar Gumi ko? To a Sahihul Buhari akwai hadisin nan na Lubaidu wanda aka kawo cewa sayar Nabi sallallahu alaihi wasallama hatta la yadri ma yaf'alu, ko kuma ta yuhayyalu alaihi ko annahu fa'ala shay'an wa lam yaf'alhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an mai sihiri a hadisin Lubaidu ko, cewa har ma annabi sai ya zama sai ya ga kaman yi abu kaman bai yi ba. Malam Abubakar Gumi ce bai yarda da wannan hadisin ba, kai tsaye ma ba wani abu ba, bai yarda da wannan hadisin ba. Aka ce a Buhari ne da Muslim, ya ce ai Buhari Allah bai alƙawarin kare shi ba, Alƙur'ani Allah alƙawarin karewa. La yati al-batil min bayna yadayhi wala min khalfihi. Shine wanda banna ba za ta zo ma Alƙur'ani ko ta gaba ko ta baya. Sannan ya ce kuma Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya yi alƙawarin kare annabi daga sharrin mutane, daga sharrin mutane.
To ya za a ce kuma an ma annabi sihiri? Sannan kuma ya kawo wata aya yake cewa wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Azzaliman mutanen Makka suna cewa ku kuna bin mutumin da an mai tsafi ne kawai. To ayin Qur'ani ta ce azzalumai suna cewa sahabban annabi suna bin annabi ne wanda yake an tsaface shi. To kai kuma yanzu ka yadda an ma annabi tsafi, to da kai da kafaran Maka ba kun zama ɗaya ba kenan? Ya ce shi bai yadda da wannan hadisi ba. Saboda haka in mu ma mun ce wannan hadisi na salatul Ibrahimiyya a mahangar mu da wannan ayoyi da muka dogara da su bai inganta ba, menene nan? Kuma sannan maganan da muka yi ɗazu mu dawo da ita yanzu. Shin duk akwai hamma a cikin Ahlus sunna da yawa ba su yadda da hadisin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka rawaito a Sahih Muslim cewa baban manzan Allah da mahai ko kuma iyayen manzan Allah dai suna wani guri ba aljanna ba, ko ba hadisi ba ne? Amma ba su yadda ba ko? Ko sun yadda? Yanzu yan dariƙa sun yadda da wannan hadisin, amma ba shi a cikin Muslim din. Saboda haka mu ma sai ka bar mu akan fahimtar mu. Mu ba mu aminta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama an mai sihiri ba, ba mu aminta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iyayen shi suna wani guri ba aljanna ba, sannan ba mu aminta cewa ana ma annabi salati irin na wani ba. Faqan nabiyina fi hulqin wa fi khalaqin wa lam yadanu fi ilmin wa fi ƙarami.